Wannan abin kuma yanzu shi ya zama na kuma ya zama kamar abin da ya zama. Saboda wani abin da ya fi ma ban haushi shine taron da kuka yi na Sokoto, da shi ma ainihin aka yi ta maganganu masu ban al'ajabi, aka yi ta maganganu, maganganun marasa daɗin ji. Daga cikin maganganun da aka yi har da akwai wanda yake cewa wai shi an ce ai malama ta nuna rashin goyon bayan ta ga wannan, ai ba wani abu ne saboda an kashe 'ya'yanta. Ya mana ce wai shi ma akwai yar uwarsa da aka kashe mata 'ya'yanta huɗu, wai shi ma da ta ji an ce political forum ta ce ya za a yi hakan. To wato kenan idan aka kashe maka 'ya'yanka kakan ba ka gane kan gadon abubuwa. Wanda ba a kashe masa 'ya'ya ba su sun fi kan gado, sun fi gane sanin abin da ya kamata. Kamar Ummul Banin kila ba za ta gane ma yadda za a yi yadda ya kamata a yi, bai kamata za ta gane cewa bai kamata a sasanta da Yazidu ba. Kila wanda shi ba a kashe masa kowa ba ya fi ta hankali, sai a haka ma sai da Zainatul Kubra. Zainatul Kubra ita ma za ta ga cewa tunda an kashe mata 'ya'yanta, ta ma kila za ta ga bai kamata a sassauta da Yazidu ba. Amma su wanda suke da hankali masu wayewa za su ga cewa kamata a shiga siyasan Banu Umayya a dama don a zauna lafiya. Abin da ke nufi kenan, ko da ke shi ba haka ya ce ba. Kuma ya manta da cewa wanda ya ce ya asasa political forum din shi ma 'ya'yan malama din 'ya'yansa ne. To shi ma aka yi shi ma don an ce ma cikin 'yan siyasa ma akwai wanda ya ce ai sun ga uwar bari, sun ga uwar bari yanzu sun zo sun dawo siyasa saboda impression da waɗansu suka ba su. Wato kamar mun cuyan tsaya ne, an kashe mana sama da mutum 1000, an rugurguza mana komi, yanzu mun ji ba daɗi, mun ce to yanzu mun shiga siyasa. Ce to Allah sauƙi. Ni na san cewa ko da mafarki wani ko mafarki mutum ya yi ji an ce El-Zakzaky ya ce yanzu ya narke shi ɗan siyasa ne, ni farka zai ce mafarkin ne ya masa ƙarya.
صلوات على محمد وآل محمد.
Abin nan da aka sani a kai shekara wajen 47 da suka wuce a kan haka ne, kuma insha Allah akai zan bar duniya. Yaushe ne bayan duk waɗannan wai mutum kuma sai ya rasa in yanzu ya rasa hankalinsa, yanzu kai kan da mutum bai saboda cewa yanzu don Allah yana da hankali, mutum yana da hankali zai tunani cewa abin da aka yi mana zai sa mu saranda. Me muke buƙata? Mu buƙaci ne har abada. Ai ba sun mana abin da yake ma in ma suna neman tsaron da ne ba sun san ba su samu ba. Me ya rage wanda za su yi mana? Kuma kallon kuma a ce mutum ya shekara 47 yana gwagwarmaya ba tsayawa, sannan kuma a sanadiyan haka nan an kashe mutane sama da 1000, sannan kuma an kukkulle mutane, an yi masu kaza, ba abin da ba a yi ba. Sannan kuma sai a ce kuma yanzu to zo mene kuma me ya rage kuma me ya rage ma ɗan shekara 70 ya shekara sama da 40 yana harka, sai kuma ɗan abin da ya rage ɗan shekaru mutuwa ko gobe lokacin da ya tsare mai ya ci ne a duniya. Sannan kuma da cin maganganun da aka yi har da cewa wani ce ainihin wannan ainihin sha'anin siyasan nan lallai haka nan zai wanzu ko da ma malam bai yarda ba, saboda domin haka ma malam bai yarda da kotu ba, amma daga ƙarshe ya ga amfanin kotun hana ya yana yabo shi. O'o, rashin kunya haya kai haka, haya kai haka rashin kunya. Wato kila shi ne ya kotun ko, domin na san a lokacin ake kes ɗin nan a Abuja da kotu ɗin da muka kai ƙara, shi lauyan gwamnati ya faɗi wata magana, ya ce ainihin suna ba suna tsare da El-Zakzaky ba ne, a shi ne da kansa ya nemi kariya, kare shi ake, kuma shi da yardan shi kuma ake kare shi, saboda ba tsare ba tsare shi aka yi ba. Sai shi jojin ya ce to in na ce a zo da shi in tambaye shi me za ka ce, sai ce na janye magana nan, sai aka fashe masa da dariya kotu. Sai ce to ai shi Falana ba da izininsa ne, ba da izinin El-Zakzaky ne ya zo shigar da ƙara ba, ya zo ne kawai ya shigar da ƙara. Sai shi jojin ya ce kana nufin lauya fitacce kamar Falana yanzu ya shigar da ƙara ba tare da izinin wanda yake ƙaran ba?
Ya ce haka ne. Sai ce to in na ce a zo man da wanda yake ƙaran in tambaye shi me zaka ce, sai ce na janye magana, na janye magana. Sai shi aka sake fashe masa dariya, ko ya ji haushi ne. Sai ce to me amfanin in kotu ta sake a sake shi alhali ba ma za a sake shi ba? Sannan sai juyan ce kana man barazana ne cewa in kotun nan ta ce a sake shi ba za a sake shi ba. Wannan kasa abin da yake nufi, kyaman kotu fa yake nufi. To gozan ya kyaman kotu yana nan take yana cewa a wuce da shi prison wata 6. Sai shi ya janye, ya janye, ya janye, sai aka sake fashe masa da dariya. To wato kenan shi da kansa ya san cewa bayan za a yi wani ya je ya shigar da ƙara ba da izinin wanda yake a ƙaran. Shi kuma a lokacin da suka yi ƙoƙarin su hana shi lauyan ma zuwa, saboda suka ce ma akwai wani wasu lauyoyi, akwai wani wai Falana, akwai wani Festus Okoye, sun ce wai su lauyoyinka ne. Wai ka san su? Nace ina san su. Wai sun ce lauyoyinka? Nace eh, lauyoyina ne. Nace akwai masu ƙara lauyoyin ma, na ƙara ba su sunayen wasu, da Salo Garba da Bello Jahu. Nace to duk a ce su zo, ina son gan su. To sai wani lokaci lauyoyin da ake ce mai human rights suka zo, aka ba su dama suka gan mu, muna nan tsare Abuja. Sai suka ce mana to gashi an kafa kwamitin bincike a Kaduna, sojoji sun faɗi abin da suka ce shine labarinsu, kowa ya zo ya faɗa, amma an ce kai ka ce baka yarda lauyanka su ganka ba ma. Na ce ni incidentally kuma duk manyan security suna wurin, Lawal Daura ne kawai ba shi, amma na biyu a mukami a da shi da na uku a mukami suna wurin. Sai na dube su na ce ni na ce ba na san gado waya na. Sai na sun ina dube su yanzu sa suna ganin kar mu haɗa ido. Sai na ƙwara ko musu ido, na ƙwara mun ido, sai ga wani yana ƙwara hakan sai an ce to na sa abin da su suka je suka ce hakan. To sannan kunya suka yi, sannan suka yadda shi ƙara na in yazo. Ya ce dama abin da yake so kawai ya san cewa su JCI nan sun kafa ne kawai su yi ma gwamnati abin da take so. Saboda ka ba bukatan ɓata lokaci a kai. Yanzu mu shigar da su ƙara ne, amma ba zai shigar da ƙara ba sai na yadda. Na yadda na ce, na yadda na ce ai shi dama abin da ke so jiki. To wani yanzu ya yi claiming wai ni ma ban ma yarda da kotu ba. Wai amma gashi na ga amfanin kotu. Ne na ce to ai kaga kai ana ma yabon shi malam ɗin ne a fake da sunansa, kai ka ce malam ɗin ma bai da hankali, bai da kan gado. Kai kuma su wannan ba su kan malam ɗin ba ne, wato har ana yin wani abin da shi malam ma bai san amfanin shi ba, amma daga baya zai dawo ga amfani. To kuma shi har yau sai a magana shi wai kuma shirin da malam yayi bai magana ba dangane da wannan sha'anin siyasa ɗin nan. Ai ba wani abu shirin da yayi ne ma ya sa ainihin shi a ta yaɗu. Ai malam ya shiru ne sai shi a ta yaɗu. Shi wannan kuma da wannan magana ma daban al'ajabi. Domin gara ma masu cewa son manzo Allah a zuciya kawai ake. Tun da su sun ce son manzo Allah yana zuciya ne. To shi wannan ya ce in kana da wani abu a zuciyanka ko baka faɗa ba sai ya yaɗu. Wato shi malam ɗin nan bai koya mutane bara'a ba, bai koya musu wilaya ba, bai karantar da su tafsirin Alƙur'ani bisa fassaran a'immat Ahlul Bait ba, bai koyar da su hudubobin Amirul Mu'minin na Nahjul Balaga ba, bai koya musu fiqhin Imam Ja'far Sadiq ba, bai koya musu sira ba, bai koya musu akhlaq ba, bai koya musu komai, bai koya musu, ya gama da bakin sa, bai kuma gaya munasabobi ba, bai rana munasabobin mawalid ba, mai miladin annabi da makon haɗin kai da miladin Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra da miladin Hassan da Hussein da sauran a'imma da kuma makatal ɗinsu wa shahadodinsu, bai magana gan shahadan annabi ba, bai magana gan shahadan Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra ba, bai magana kan shahadan Imam Hassan ba, bai yi Ashura ba, bai yi 40 ba, duk bai duk bana sabobin nan duk bai raya su ba, bai milad ɗin sahibar asruwa zama bai ce ma ko kari ba, da ya goma da bakinsa kawai sai bishiya ta yaɗu. Me yasa ta yaɗu? Ya goma da bakinsa. Bai ce ka bai kawo masa kami ba. Wai shi a ta yaɗu ne saboda malam ya shiru. Wannan balidanci har ira. Ko dabba aka ce ta magana zai magana daga wannan hikima. Ashe mutum in mutum idan mutum ya rufe sai basirarsa ya doɗe haka nan. Yanzu tun da akwai wani abin da yake so ya tabbatar da abin da baya so, sai kawai basira ta duɗe ya shiga sakan maganganu irin wa'yan. To ni abin da ban al'ajabi sai na ga cewa to su ku wannan hoto ko muka sa Ko ba hoto ko aka sa ba? Hoto kawai aka sa, aka ce an yi zama da 'yan dandalin siyasa na harkar Islam. Kawai shi kenan, ba maganganu da ba a shige ba. Da ganin hoton sai kowa yana ba shi fassarar da ransa ya ga dama. To ni da waɗansu ne suke magana ɗin a waje, ni ba ma zan damu ba. An misali da 'yan commercial ne suka ta wannan shirin nasu, ni ba ma zai dame ni ba. Haka kuma da ainihin koda kuma 'yan siyasa ne suka ce ai yanzu an ga uwar bari, su duk shi ma ba zai dame ni ba. Ko mutanen hukuma ko 'yan jami'an tsaro, duk wannan ba zai dame ni ba. Amma abin ta kai shi shine wanda ake tare da su, su suka je suna faɗan wa'insu kalamai. Su ma sai zama yan tijara da muke su makawar a ce muna tare da yan tijara tare da mu. Duk maganganun irin na yan tijara ne. Wasu yan tijara ko maka kun ce to masu to yan kasuwa da kuma yan commercial. To duk magana irin maganganu irin yan commercial, sai zama wasu wanda ake tare su suka je su masu ke. To kaga yanzu wannan zai daman da ake so a doɗe na wasu ya riga ma ba su dama ne. Har ma fi koma yanzu zai iya manewa ko ba shi a ciki ya ce ai shi ma da yanzu da shi ne yake tare da mu, shi ma ya je karɓi nasa. Kuma ba kar ka ɗauka wani wanda ya je zai shige ma 'yan siyasar na ya karɓi nasa yana da wani daraja ne, bai da wani daraja a wajensu. So sun san sun bashi wani abu, ba suna bashi ne don wai yana da wani matsayi ba, sun bashi ne kawai don cimma nasu burin, kuma shi kenan sun gama. To su wa'annan da suke zuwa din suke shige masu don su karɓa da sunan shi, in ma sun karɓa din ba bayan ba zai masu albarka ba, sannan kuma ba zai ina musu komai ba, sannan ba za a taɓa ganin su da daraja ba, kuma ba zai taɓa zama sanadiyan su samu wani abu ba, ba su taɓa samun komai ba. Yadda Allah ya haramta musu mutanen ne ya haramta musu ne. Su da suke ganin shi da suke gani tare da mu ba su tambaye su me yasa suke tare da mu ba. Na san na taɓa faɗa wani lokacin ce wani vice chancellor na wata jami'a a Tehran suka yi da jami'an political science, musamman suka yi jami'a na nazarin siyasa, university sosai, University of Political Science. To har sukan kira wayansu ƙasashe ma suna tura jami'an su na gwamnati su yi masu su training, su yi course a wajajen su. To shi ya tambaye ni ce min wai aka yi ni ko ka iya samun wannan irin nasara na zukatan mutane suka zo gare ku hakan? Sun ce ba wani abu ne muka yi ba dai, wannan ne kawai da kawai yin Allah ne kawai. Sai ce amma dai kuma akwai abin da kuke yi ko wanda Allah ya gani ya sa ni ce to ni in dai abu ɗaya zan iya ga maka cewa su mutane sun yi trusting din, sun amince mana cewa ba za mu yi wasu ƙarya ba. Sai ce ai wannan shine abin da ya kira, ya ce wannan shine ƙashin bayan success, ƙashin bayan nasara, wannan shine backbone of abin nan success ɗin. Idan sika, ya ce sika wannan confidence ɗin, idan mutane suna da confidence cewa ba za ka yi masu ƙarya ba kuma ba za ka cuce su ba, ai ya wadata. Ya ce to su wannan lallai mun haka ma ba mu wasa da sha'anin moral. Duk wani a cikin wanda muka gan shi ya wani abu wanda ya shafi rashin da'a ko rashin mutunci ko sauransu, ba ma yadda ya kasance tare don kada ya goga mana. Mu dole muna kiyaye mutuncin, abin da zai kiyaye mutunci duk muna kiyaye, duk mutane sun da mutane sun amince mana. To kaga idan ya zama na yau aka ji wannan maganan, gobe aka ji wancan, jibi aka ji wannan, mutane suka fara ruɗewa, da ya kaga shikenan me zai faru? Confidence zai fita. Ko aka ba ne? Wannan trust din aka babu shikenan. Mutumin da zai sharara maka ƙarya. Me yasa mutane ba su da suka da 'yan siyasa?